Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Murja ta ce, "To Asabe, na gode." Bayan Asabe ta fita, Murja ta kulle ɗaki, ta shige can uwaɗɗaka, ta kwanta saman gado, ta dinga tursasawa kanta baccin dole. Duk da dai cewa shi ma ɗin ta yi shi ne cike da mugayen mafarkai. Bata kuma san tsawon lokacin da ta ɗauka tana baccin ba. Bayan an zo ana buga ƙofar ɗakinta, ta buɗe ta kuma tabbatar da cewa Alhaji ne. Ta rausayar da kai bayan ya jefa mata tambayar cewa, "Lafiya na ganki haka?" Ta ce, "Kawai kaina ne na tashi da shi yana ciwo, shine da na karya na sha magani na sake kwanciya." A cikin kuma littafin nan ne na A Duniya Ne wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. AA Ladan Publisher suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ya shigo falon yana cewa, "Ayya, sannu, amma ai da kin sanar da ni. Da sai na nemo maku likita saboda bani son abin da zai shafe ki ke da bebi na." Ta kalle shi da sauri ta ce, "Wane bebin?" Ya saki murmushi ya ce, "Wanda muka samu ko kuma za mu samu a nan gaba ba." Sai ta shiru, a zuwan kunya ce ta hana ta magana. Nan kuwa zallar tsoro ne ta sake kuma gaskata zancen Asabe. "Ke abu ce mai mahimmanci a wajena, ban taɓa son mace kamar yadda nake son ki ba." Ta limshe ido, ɗacin maganganunsa na ratsa ta. "Allah ya kuɓutar da ni daga sharrinka, azzalumi." Haƙiƙa gargaɗin Asabe ke kewaye ta, amma matsanancin tsoro ne manne a zuciyarta da kuma jikinta. Ita yanzu bata ƙi ya daina zuwa inda take ba kwata-kwata. Sai ya miƙe ya nufi ɗaki yana cewa, "Zo ki haɗa min ruwan wanka, bebi na." A sanyaye ta miƙe ta rufa masa baya, amma dukkan jikinta rawa yake. Ranar a tare da ita ya wuni, ita kuma ta wuni a razane a firgici. Don har sai da ya tambayi yau lafiya ya lura bata da kuzari. Kuma ya ga duk ta faɗa ta yi zuru-zuru. Ta ce wallahi yau duk bata jin daɗi ne a jikinta. Yayi yayi akan a kirawo likita ya duba ta, amma ita ta ƙi amincewa. To daga ƙarshe dai da yamma da ciwon ya matsanta mata dole ta amince aka kira likita. Don ta haƙiƙance ba ta da lafiyar zazzaɓi ne mai zafi, ga kuma kanta kamar zai rabe gida biyu. Ta tabbata tashin hankali ne ya haifar mata da wannan ciwon, sai kuma amai da ta dinga sheƙawa. Tare suka dawo da likita, a lokacin Asabe ce a tare da ita, tana goge mata jikinta da kuma inda ta yi aman. Likita ya yi aune-aunensa, ya mata allura, sannan ya karɓi fitsarinta. A wurin ya auna ya ce, "Alhaji, matarka ai ciki ne ke wahalar da ita." Ya saki murmushin farin ciki kamar bai san da cikin ba sai a lokacin. Gaban Murja ya buga, suka haɗa ido da Asabe. Alhaji Jibrin ya ce, "Masha Allah, wata nawa ne?" Likita ya ce, "Ɗan sati 8 ne, wato wata 2." Ya sake murmusa a karo na biyu ya ce, "Mun gode likita da wannan albishir." Daga nan ya fice da cewar zai kawo mata magunguna. Alhaji ya bi bayansa, sai Asabe ma ta miƙe, Murja ido cike da ƙwalla. Ta buɗe baki za ta yi magana, Asabe ta ɗaga mata hannu, ta wuce ko sauraron ta ba ta ba. Gaban Murja ya sake mummunar bugawa, to me Asabe ke nufi ne? Haka zaman fargaba da tashin hankali ya ci gaba da wanzuwa ga Murja kafin a rufe sati ta fice daga dukkan hayyacinta. Duk iya yadda ta so ta gayyato natsuwa ta kasa, musamman idan ta tuno cewa rai fa guda ɗaya ne tak, haka ma kuma mutuwar ita ce. Ita kuwa wani irin bala'i take gamuwa da shi a rayuwa? Sai a lokacin ta ji kukan nadama da dana sani da kaico ya zo mata, ko shakka ba ta yi ba, haƙiƙa ta tabbatar haƙƙi ne ke bibiyarta, ba kuma haƙƙin kowa ba illa na Kabir da ummata, wanda ta shuka musu rashin arziki ta fito duniya. Ita a zatanta za ta je ta gabatar da rayuwa irin wadda ta zaɓa wa kanta. To ashe ta yi kuskure tun da ta fito ba ta yi aure na jin daɗi ba. Ta rushe da kuka cikin dana sani, ashe haka auren kuɗi yake? Ita fa ta ɗauka duk duniya masu kuɗi irin Kabir ne, mai kuɗi mai hali, mai haƙuri da alkhairi ba tare da gori ko waiwaye ba. Ta dafe kai da hannaye biyu tana tuno irin rashin mutuncin da ta fara shukawa Kabir daga lokacin da ƙaddara ta fara faɗa masa. To yanzu dai sai ga Murja ta zama wata mai ibada, har da carbi tana kuka shaɓe-shaɓe da hawaye.
Tana roƙon Allah ya kuɓutar da ita. Abu ɗaya ya sanya Alhaji Jibrin bai gano halin da Murja ke ciki ba, saboda cikin jikinta. Duk a zatansa shine yake wahalar da ita da kuma ramar da ita. Wata rana Alhaji na ɗakin ƙasa don ya ce mata a can zai kwana. Tun yamma ya sauka. Dama ko da sun kwana babu abin da yake haɗa ta da shi, kamar dai yadda Asabe ta faɗa mata. Rabon da ya nuna mata wata alamar soyayya tun suna Lagos, aƙalla an doshi sati 3 kenan. Lokacin bai fi ƙarfe 6 na yamma ba ya sauka, sai ta ga ya fice waje ba kamar yadda ya saba ba, wato shiga ɗakin su na tsafi. Sai kawai Murja ta fito daga ɗakinta ta zagaya baya ta yadda za ta dinga hango waje da kuma cikin gida. Bata hango shi a waje ba illa mutane. Can tana tsaye sai ta ga sun shigo da wata yarinya. Yarinyar bata fi shekara 11 ba, da faranti a kanta, da alama talla take, amma bata gane abin da take siyarwa ba. Tana biye da Alhajin suka shigo. Sai ta ga wasu ɗirka-ɗirkan mutane biyu sun fito, bata san a ina suka ɓoye ba. Alhaji Jibrin ya ce, "Sauke mana duka a biya ki kuɗinki." Yarinyar na ganin waɗannan mutane abin tsoro sai ta fara kuka tana cewa, "Don Allah ku yi haƙuri." Alhaji Jibrin ya daka mata tsawa gami da sauke farantin kanta, wani rami ne a gabansu mai zurfi. Kawai Alhaji ya tunkuɗa yarinyar ciki yana wasu surutai. Kawai suka mai da ƙasa suna rufewa. Murja ta buɗe baki za ta zabga ihu. Ta saurin toshe bakinta da hannu, ta juya a guje tana gurnanin kuka. Kawai ɗakin Asabe ta nufa, wadda ke cin abinci, ta faɗa jikinta. Jikin Asabe na rawa take cewa, "Me ya faru Murja? Ki rufe baki, kada a jiyo ki." Ta kasa magana Murja illa nuni da hannu, illahirin jikinta na karkarwa. Asabe ta miƙe, ta riƙe ta tana cewa, "Mu je sashinki, idan wani ya ganki a ɗaki na mun shiga uku." Suka koma falo da ƙyar Murja ta shiru tana ba ta labarin abin da idonta ya gani. Asabe ta jinjina kai ta ce, "Wannan ai ba sabon abu ba ne Murja, mu a wurinmu. Sun sha aikata haka ga 'yan talla." Murja na kuka take cewa, "Ba zan iya ci gaba da zama a gidan nan ba Asabe. Zan bi dare in gudu, gwara ko menene ya same ni a waje." Asabe ta ce, "Ki gudu a ina?" Murja ta ce, "Tsakar dare zan gudu idan masu gadi sun yi bacci." Hakan ya ba Asabe damar yin murmushi ta ce, "Baki da hanyar guduwa a gidan nan Murja. Domin kuwa ko da a ce babu masu gadi, idan kika fito da niyyar guduwa ba za ki taɓa ganin hanya ba. Ko ina katanga za ki gani mai tsayin gaske, ko ki dinga ganin ƙungurmin daji da miyagun namun dawa za su hallaka ki. Na sha auna guduwa tun farkon zuwa na hannunsu, amma ban samu nasara ba. Ƙarshe ma ya ce min muddin na sake yunƙurin guduwa, to ranar zai kashe ni. Tilas na dangana na zama 'yar gida." Murja ta ware ido ta ce, "To Asabe, garin yaya kika faɗo hannunsu?" Asabe ta ce, "Garin tsautsayi. Ni 'yar garin Jos ce. Na kasance marainiya da ke aiki a gidajen masu kuɗi. Da yake a hannun wan mahaifina na taso, na yi aurarraki da yawa, ina fitowa ban taɓa haihuwa ba. Da na ga auren yaƙi shine na fara aiki, ƙarshe na samu aikin wanke-wanke a wani gidan abinci. A nan Alhaji Jibrin ke zuwa muka haɗu, yake cewa da zan amince sai na je gidansa. Matarsa tana neman dattijuwa mai aiki, ya lura ina da kazar-kazar. Dama kuma abin da nake nema ne. Na ce to babu matsala. A take ya ɗauke ni muka je gida, na sanar da kawu. Ya ce a Lagos yake da iyalinsa. Kawu ya amince, ya ce na shirya jibi za mu tafi, har da yayana domin ya ga gidan da zan yi aiki. Ai kuwa haka aka yi. Da ranar ta zo muka tafi da wani yayanmu Idris muka je garin Lagos. Muka tarar da matarsa Hindatu. Kwanan Idris ɗaya ya tafi, na ci gaba da aikina. Sati na guda Hindatu ta fara ciwo tana ta zubar da jini. A daren ta rasu. Wanda a lokacin ban san dalilin mutuwarta ba. Na ɗauka da gaske ɓarin tai. To bayan mutuwarta da kwana 3 Alhaji ya ɗauke ni ya kai ni ɗakin tsafi. A ranar kuma na san aikinsa, a ranar ba fitsari ba in gaya miki har kashi sai da na yi a zaune. Na dinga kuka kamar zan mutu. Sai dodo ya nuna jini na bai yi masa ba. Saboda haka Alhaji ya ce dole in zauna in zama mai aikinsa. To hakan ya sanya na shiga bala'i. A ɗakina na ɗau wayata don in buga gida. Na neme ta na rasa.
Haka ne ta zama tun ina tunanin 'yan uwana za su zo su neme ni har na fidda rai. A ƙarshe yake gaya min ai Idrisa ko zai zo sau 100 ba zai taɓa ganin gidan ba. Yau shekara 2.5 kenan ina zaune da shi. Murja ta ji tausayin Asabe matuƙa. Asabe ta dafa ta ta ce, saboda haka baki da wata matsera a gidan nan. Ki dai ci gaba da addu'a, ni kuma ina nan ina nemo mafitar da zan kuɓutar da ke daga gidan nan. Murja ta ce, ke fa ba kya son kuɓuta? Ko da ba za a kashe ki ba? Ai haɗari ne zama da irin waɗannan tsinannun mutanen. Asabe ta ce, ina son guduwa sai dai babu hali. Tun farko Alhaji ya shayar da ni abubuwansu na tsafi. Saboda haka ba zan iya guduwa ba. Ko da na samu damar hakan, sai dai Allah kawai ya kuɓutar da ni. Murja ta ji tausayin su duka ya rufe ta, sai faman jijjiga take, ɗakin na juyawa da ita. Ta riga da ta gama sadakarwa, da wahala ta kuɓuta. Haka Murja ta ci gaba da cuta, kullum bata da lafiya, duk ta fige ta lalace, sai idanu a waje. Kwata-kwata ba ta iya cikakken bacci a dare. Idan ma ta yi, za ta dinga mafarkai marasa daɗi. Hatta Alhaji Jibrin abin ya dame shi don duk zatonsa ciki ne ke ba ta wahala. Ko da yake da cikin ma, shi dai kawai muradinsa ciki ya cika wata 3 a yi komai a gama. Asabe sam ba ta shiga shirgin Murja. Musamman idan Alhaji yana nan, sai dai ta aikinta ta ƙara gaba, tunda ba ita ce ke girki ba, kuku ne yake yi. Batun Amiru kuma, yaron Alhaji da suka taho daga Lagos, daga Murja har Asabe ba su kuma ganinsa ba. Asabe ta ce ta fi zaton shi ma an bi ta kansa ne. Amma da Murja ta tambaye shi cewa ya tura shi wani aiki ne a Plateau. Sai bata sake tambaya ba, kullum sai ta yi kuka mai yawan gaske. Wani abin damuwa kuma ga baki ɗaya sabis ɗin wayar ta ya ɗauke, kullum babu network balle ta kira su Safina. Duk da Asabe ta yi mata gargaɗi. Shi ma da ta tambayi Alhaji cewa yi, ai gidan haka yake, sam babu sabis. Ta yi haƙuri, yana nan yana shiri, ai zai kai ta ga gida. Ita dai bata da ta cewa don kwata-kwata bata ko ƙaunar ganinsa, musamman ganin rashin imanin da ya aiwatar akan idanta, akan yarinyar da bata fi shekara 10 ba, ya binne ta da ranta. Ranar ta yi kuka kamar ruwan idonta zai tsiyaye. Tsanarsa ta sake mamaye ruhinta, babu shakka. Kwaɗayi ne ita ma ya jefo ta, kuma dama Hausawa sun ce kwaɗayi mabuɗin wahala. A ranar Dande bai kwana a ɗakinta ba, da sai ya gano wani abu. Da zarar ta tuno lokacin da ya hankaɗa yarinyar a ramin mai zurfi, sai ta ji kanta ya sara, ko abinci ma baya shiga cikinta. Sai Asabe ta matsa mata sannan. Wanda ya san Murja a baya, yanzu ba lallai ya shaida ta ba. Ranar da abin ya ishe ta ne ta je ɗakin Asabe tana kuka tana roƙon ta taimaka mata. Muna haka Asabe har sai wa'adin ya cika, don Allah ki taimaka min. Asabe ta shiru sai zuwa can ta ce, ki samu natsuwa, akwai abin da nake shiryawa kuma nake jira, ina fatan ya tabbata kafin komai ya faru. Saboda haka ki saka idonki ki kuma dage da addu'a. Sannan kada ki sake shigowa ɗakina don akwai matsala. Ni zan dinga shigowa da kaina. Babu yadda Murja ta iya, dole ta miƙe ta fice tana rangaji, ji take kamar zuciyarta za ta yi bindiga. Ashe hakan bala'i ke rubto wa mutum rana tsaka, lalle ita kam tana cikin tsaka mai wuya. Aka ɗauki wajen sati da maganarsu bata ji komai daga Asabe ba. Ko ta shigo sashinta gyara kawai take ta fice, uffam ba ta ce mata. Ko da kuwa su kaɗai ne, kuma a lissafin Murja cikinta ya shiga wata na 3. Wata ranar Lahadi da tsakar dare Murja na ɗaki tana kwance idan tana kallon silin na ɗakin. Ta gama sallamawa da ci gaba da rayuwa. Lalle ajalinta a hannun Alhaji Jibrin yake, sai ta ji ana buga ƙofa. A hankali ta zabura ta miƙe, a tsorace ta kasa kunne ta ji bugun ake yi cikin sanda. Hakan ya sanya ta fito, jikinta na karkarwa, sai ta ji muryar Asabe na cewa buɗe Murja ni ce. Da sauri ta buɗe tana kallonta, Asabe ta dube ta ta ce taho mu je, amma ki kula banda waiwayi. Sannan ki riƙe hannuna ki kuma rintsa idonki don gudun kada ki ga wani abin tsoron. Jikin Murja na rawa ta ce to Asabe, haka daga ita sai doguwar riga da ƙaramin mayafi. Ta zura takalmi ta bi bayanta, suka sauka daga benen a hankali suka bi wata doguwar katanga. Suna ta tafiya idon Murja a rufe, amma ko ina na jikinta rawa yake. Sun yi tafiya mai ɗan yawa, ta Ta ji sun tsaya, Asabe ta ce, "Buɗe idonki." Murja ta buɗe tana kallon wajen. Asabe ta ce, "Yau ranar ganawa da dodo ce, wadda ke nuni da cewa daga yanzu zuwa kowane lokaci za a miƙa ki, dukkaninsu kuma sun hallara a can. Shi ya sanya na samu damar fitowa da ke ba tare da kowa ya gan mu ba. Kin ga wannan katangar?" Murja ta bi doguwar katangar da kallo a tsorace. "Ita ce kaɗai hanyar da za ki iya guduwa daga gidan nan. Amma tana da tsayi, za ki iya dirkawa?" Murja ta kaɗa kai da sauri, "Zan iya, Asabe, zan iya wallahi, kawai ta yadda zan hau nake tunani." Asabe ta ce, "Akwai tsanin da na tanadan maki. Za ki taka, amma tsawonsa ba zai ƙarasa ba, sai dai ki dabaru ki ƙarasa haihuwa. Daga nan sai ki san ta yadda za ki faɗa. Allah ya baki sa'a." Asabe ta ƙarasa ta janyo tsanin ta jingina da katangar. Ta ce, "Maza samu natsuwa ki hau." Murja ta rungume Asabe, "Na gode Asabe, Allah ya saka miki da alkhairi." Asabe ta ce, "Ba mu da lokaci, maza hau, ina sake tunatar da ke banda waiwaye. Ko da kin fice ki."
To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban.